Ba mazan ba, ba matan ba. Ba mazan ba, ba matan ba. Kun ga mata da tunaninsu, mazan ma da tunaninsu. Ba mazan ba, ba matan ba. Kowa da irin ɗabi'arsa, da tunaninsa da hankalinsa. Ba mazan ba, ba matan ba. Ba mazan ba, ba matan ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirya namu na Ba Mazan Ba, Ba Matan Ba. Actually bidiyon da nake so za mu kalla yau ya yi trending a cikin kwana biyun nan. Wato the video I wanted us to watch is been trending on social media. Video ne wanda yake wa'insu mata kishiyoyi guda biyu da suka yi arranging and aka yi kidnapping din surukarsu. Wato it's a video about two wives. When I say two wives, that's mean they belong, two wives belong to a man. You know, Islam allow man to marry four wives, right? Musulunci ya da dama namiji aure mata huɗu. So these two wives of this man got their mother-in-law arranged to be kidnapped, but later on things capsized, went upside down. Wato reshe ne ya juye da mujiya, inda videos ɗin kun ga yadda kidnappers ɗin suke tambayan su.
Tsakani ga Allah, matan nan a ci ubansu su gaya man gaskiya. Kai, Alƙur'an zan sa a ci ubanku ku gaya man gaskiya. Wallahi ƙarya kike. Ai in dai ba ku gaya man wanda ya ɗauki wannan gurgun nan ba na Doma, na rantse da Allah na sa in ci ubanku. A ci ubanku ai ko? Hunda sun
In za a ɗauko Ƙur'ani a ba mu, ba mu sani ba, ba mu san wanda ya ɗauko.
Wallahi duk barayi wanda ke nan cikin Doma, wallahi kun san shi.
Wallahi tallahi ba mu sani ba.
To wai ku waye ya koya maku wannan? Wa ya ba ku shawara, wa ya ba ku shawarin ku yi wannan aikin haka misali?
Mu dai wannan tsohuwa kawai dan dai mu samu sauƙin ta ne kawai, mu uku ne, daga ni dai he shi.
Ina wa?
Abu daga ni dai he wanda he shi.
Ina wannan? Ke innarki ta san dama za ku yi wannan aikin?
A'a, ita uwa ta tsaya ba Allah tsaya.
To faɗi gaskiya. Jira. Ke, ke. Ita dadar taki ta san dama kun ƙulla haka da ke da kishiyarki?
Na?
Innarki ai.
Eh.
Dama ta san kun ƙulla a ɗauki in tsohuwar ke da kishiyarki?
Ita domin Allah ko da aka yi wannan, tsaya bawan Allah.
Gaya man to, wallahi in ba haka ba zan ba da dama ya ci maki mutunci wallahi.
Ita mahaihiyata a lokacin da muka fara labarin, muna tsakan labarin,
kawai aka yi ta ce dama.
Da makamantansu. Well, what I wanted us to discuss in this video is how terrible we are. I mean, daughters-in-law can be terrible sometimes, and mothers-in-law can be horrible, not even terrible at times. Wani lokaci za ga su surukai sai a hankali, su kansu iyayen miji su ma sai a hankali. Allah dai shi kyauta. But amma ana so mu focusing akan menene zai sa har wayannan matan, me take musu? You know, I mean, I'm talking about the mother-in-law. What is she doing to them that will prompt them to arrange and get her kidnapped? Me take musu har da za su shirya a kidnapping ɗinta? Wannan shine abin da ya kamata let's look at it a gidajenmu. How horrible your mother-in-law is, you know, za ka sa har a arranging. Wato abun wani lokaci, sorry to say, mata kuna da ƙarancin hangen nesa. Well, it's your nature, you know. Most of our women don't focus things, you know, don't look at things clearly. You have to place your cards on the table kafin ka yanke hukunci. Ya kamata ku baza abubuwanku, kwakwalwanku, ku yi tunani abubuwa, saboda mafi yawancin mata kuna kallon gabanku ne, baka kallon can nesa. Abin da ke gabanku, abin da ya faɗo muku a rai kawai, just to it. So later on kuma abin zai zo ya abin. Wato surika uwa ce, you know, because yes, your mother-in-law is just like your mother. Ya kamata a ce ku riƙa girmama su, ku riƙa mutunta su, ko da kuna kyautata musu kuwa ba sa gani. Uwarka ce, uwarka, duk abin da kake ma uwarka ba za ka fishi da ita ba. It's a mother, you know. So shi yasa muke cewa you consider your mother-in-law as a mother to you. She's also a mother. Yes, no matter how horrible or how terrible whatever she is, Uwa uwa ce, tunda har ɗanta ya ganka ya auro ka, ya auro ki, so dole ne ki haƙuri. Sannan abin da sa na ce mata babu tunanin sosai, wani namiji ne zai yi tunani ya ce yau tunda mahaifiyar matarsa tana musguna mai, bari in sa a yi maganinta? Zai wuya namiji wannan tunanin, don ya san uwarsa ce. To amma ku duba wayannan mata, irin abin da suka yi, wanda yake gashi yanzu wa gari ya waya, su gari ya waya. Saboda haka ina kira da Allah, no matter what, ko yaya ne uwar miji take yi, a yi haƙuri, because no condition is permanent. Wannan rayuwar namu mai ƙarewa ne, kuma kowa yakan girbi abin da ya shuka ne. Saboda haka da Allah mu zama, we must be patient. I'm talking about our women now. Be patient with your grand, I mean with your in-law, with your mother in-laws, please. Ku zama masu haƙuri da ainihin surukai da makamantansu, domin wannan abin kunya ne zai ja ma 'ya'yanku. Abubuwan da yake faruwa yanzu fa, irin wannan videos din zaka ga sai shekara 1000 kana lahira, amma sai an abin nan, kamar da muke ganin wani wa'insu da suka mutu tun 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 ana dawowa da su yanzu. To mu ma haka bayan mun tafi za a dinga nuna namu lokacin jikoki ne, 'ya'ya ma sun tafi, jikoki ne, a ce wannan fa grandmother ɗinka ne fa, look what she did when she was alive. So da Allah mu riƙa kai tunani nesa, mu riƙa abin nan. Ko kuma surukai and you mother in-laws, you must be patient. You have to consider your daughter in-laws as your own daughter. You understand? Yes. Don't treat them otherwise. Ku tattale su yadda za ka yi ma 'yarka, ita ma haka za ka yi mata. Treat them just like your own daughters. So because I believe some mother-in-laws can be terrible, honestly. So amma duk da haka ya kamata mu zama masu haƙuri, masu mu ringa abin nan kowane ɓangare abin nan. Shi yasa tunanin mata wani lokaci haka ne. Su ma ai matan, iyayen su ma surukan wani lokaci kwakwalwar tasu ne ta raya musu ne kawai bari mu abin nan, ta zo za ta mallaki ɗata, za ta yi kaza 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 da wani abubuwa. Inda za a binciko abubuwan da ke faruwa a gidan nan, za ka ji kila su ma wayannan matan suna da laifin su. You understand? So amma dai dole za mu yi ta haƙuri da ainihin juna. So muna fata Allah shi kyauta. Sannan kuma the other angle da nake kallo now, kidnappers has turned into not only kidnapping, but now they are journalists or they are media personnel, because they are the one that I believe, zan iya cewa su suka turo wannan videos din zuwa ga ainihin social media sa mutane suka gani da makamantansu. So kun ga su ma yanzu duk da kidnappers ne, amma sun ga abin da wayannan matan suka yi ya ninka nasu. What I'm trying to say that what these two people, these two women did, I think the kidnappers are very surprised that these two women are dangerous, more dangerous than us. That is why now they film them and show the video to the whole world. So women can be terrible a wani lokaci. Saboda haka kuma dai menene, sai mu ta haƙuri da juna da Allah. Iyaye, surukai, a yi haƙuri, kuma mata da aka aure ku, ku dinga haƙuri da abin nan. Wanda za ta ce Salinga baka san uwar miji ba ne, ni ko na san uwar miji, saboda ina da experience na abubuwa da dama da yake za office ina gani. To amma kuma dai menene, mu ba ma encouraging, we will never encourage you to treat your mother-in-laws with any negative idea whatsoever. Ba za mu taɓa yadda ba ne, saboda uwa uwa ainihin su ma dai iyaye ne, amma dai haƙuri za a yi ta da juna. To muna fata dai an ce gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah. To idan if you are thinking of doing something like this now, this will be an eye opener to you. You see what happened to these two women now. Instead of their mother-in-law to be kidnapped, and now they were the one that has been kidnapped. So koma dai menene, sai mu bi a hankali. Da fata Allah shi kyauta. Muna fata za a ci da kallon Salinga TV, ana subscribing din channels ɗinmu na YouTube, ana sharing din videos ɗinmu, ana liking, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.
Yanzu ke kina so a je a ɗauko uwarki? Eh ko a'a?
Malam, in kaddara ta hau.
A'a, kawai a je a ɗauko uwarki, in ki yadda a ɗauko uwarki a sake ki, ki yadda?
Ba mazan ba, ba matan ba. Ba mazan ba, ba matan ba. Kun ga mata da tunaninsu, mazan ma da tunaninsu. Ba mazan ba, ba matan ba.
Da tunaninsa